Tausayawa marayu da marasa galihu a cikin al'umma abu ne da yake da matuƙar mahimmanci a rayuwarmu. Dalilin haka ne gidan marayu na Ar-Rahma, wato Ar-Rahma Home and Islamic Center da ke Kurudu a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, suka gudanar da taron ƙarawa juna sani karo na farko da suka mai take da kula da yara marayu da marasa galihu akan tsarin da aka samu daga Alƙur'ani da sunnan manzon tsira Annabi Muhammad, amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya gudana a ranar Lahadi 29 ga watan Satumban shekarar 2024. Taron ya samu halartar manyan mutane da manyan malamai daga sassa daban-daban na ƙasar nan, inda aka gudanar da tattaunawar amsa tambayoyi daga malamai, wanda Alhaji Nasir Musa Idris, shugaban rukunin kamfanonin ƙausan, ya jagoranta.
Da aka gina wannan guri, wanda suka gina wannan guri, Allah ya gina musu gida a gidan aljanna.
Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi kyauta a cikin mutane.
Kyautata musu shine alheri. Idan kuma kun yi haɗaka da su, to ‘yan uwanku.
Da yake jawabi a wurin taron, Sheikh Tajuddin Adigun, wanda ya samu wakilcin Sheikh Tamim, ya nuna mahimmancin taimakon marayu a harshen Turanci, inda har ya kawo hadisin da Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya nuna kusancin shi da mai taimakon maraya. Bayan kammala taron, mun ji ta bakin shugaban wannan gida, Hajiya Jummai Muhammad, inda ta bayyana mana makasudin wannan taro.
Ai ma muhimmin abin da ya sa muka yi wannan seminar don ma mu kira mutane ne duk masu hali, masu hannu da shuni, su ma su emulate ko su duba wannan makarantar su ga abin da muke yi, su ma su yi. Mun san muna da manya-manyan mutane masu hali, masu kuɗi, wayansu ma ba su da ma idea din cewa za su iya tallafawa irin wannan hanya. Shi yasa muka yi wannan saboda su ma su tallafa, su samu a ɗauki a taimaki yara marayu da marasa galihu.
A ɓangaren malamai kuwa, mun ji ta bakin Sheikh Abdallah Gadankaya, ga abin da ya ce mana.
Na yi burin yadda na ga gurin nan a ce ni ma da maraya ne yaro. Tun da nake ban taɓa sanin a Najeriya, ban taɓa sani ba a Najeriya akwai wani gida da ake kula da marayu irin wannan tsarin wallahi. Yanzu nake faɗa cewa wannan ya daɗa ƙarfafa ta, ashe wa'azin da ake yi malam yana amfani.
Shi ma Sheikh Muhammad Nuru Khalid ya tofa albarkacin bakinsa, ga abin da ya ce.
A gaskiya wannan gida na gan shi abin mamaki, saboda ko a Turai aka samu makaranta a wannan matsaya, wato wannan standard ɗin, to ta kai makaranta. A halin da ƙasar take ciki ya sa dole ne a taimaka wa marayu ko kuma a taimaki kai ta hanyar marayu.
Shi ma Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria na daga cikin manyan malaman da suka halarci wannan taro. Ya ja hankalinmu akan taimakon marayu, ga abin da ya ce.
Saboda haka wallahi yan uwa, duk wanda bai so 'ya'yan shi su wulaƙanta, to yanzu da yake da rayuwa ya amfani da wannan damar ya taimaki addinin Allah, ya taimaki bayan Allah, dan shi ma ya samu tsira duniya kuma ya samu tsira lahira.
A nashi ɓangaren, shugaban kula da harkan shiga da fitar kuɗaɗe na wannan gida, Malam Shafiq, ya bayyana mana yadda wannan gida ya soma.
Don alhamdulillahi ina cikin pioneer waɗanda suka buɗe wannan gida. 2021, 2021 kenan, board ɗin wannan gida suka neme mu saboda ilimi da muke da shi da experience da muke da shi na gudanar da harka na makarantu. Wurin to ga wuri dai an gina shi fi sabilillahi.
Cikin masu tallafawa wannan gida har da gidauniyar MacArthur, inda shugaban wannan gidauniya Alhaji Kole Shettima ya samu halartar wannan taro, kuma mun ji ta bakinsa, ga abin da ya ce.
To, abin da dai ya ja hankalinmu shine cewa a lokacin da ake masifan COVID ɗin nan, mun ga cewa ana nan ana ta kamar yaƙi ma za a ce ga almajirai da sauransu haka. An duba su kamar cewa kamar su ne ma suke kawowa masifan COVID ɗin, har ma jihohi da yawa haka, jihohin arewa haka, sun kwashe wannan almajirai kamar da awakai haka, aka je aka jefar da su a inda wai yaran nan suka fito da sauransu haka.
Shi ma shugaban rukunin amintattu na gidan, Alhaji Umar Ajiya, ya tofa mana albarkacin bakinsa, shi ma ga abin da ya ce.
Dama shi wannan gida tunanin shi ya zo ne ta kan wa'azin da malamai suke yi a kafofin talabijin na cewa a kula da marayu. Don annabin rahama yana son a kula da marayu.
Mun ji ta bakin mahalarta wannan taro, su ma ga abin da suka ce.
Wannan ya nuna mana cewa mu tashi tsaye, don ya nuna cewa wannan abu da wannan bawan Allah ya yi ba yana nufin ya yi ba muna ta'ajjabi. Mu ma abin da Allah ya hore mana daidai gwargwado, mu tashi mu yi iya gwargwadonmu.
Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Alhassan, labaran duniya, Ƙausan TV.